Farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata.
Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo, mai ɗaukaka goda Allah, in haka ba laifi ba. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo, mai ɗaukaka goda Allah, in haka ba laifi ba. Samu abun ka riƙe naka yau shi ne jin daɗi. Wani ya samu, wani ya rasa, yau duniya ga da faɗi. To ɗaukaka da ita Allah ba a siyanta da kuɗi. Wani
Sannu baiwa Allah. Sannu. Ya haƙuri. Sannu. Ya haƙuri, bari mu nemi asibiti yanzu nan in kai ki da Allah. Kai. Sannu baiwar Allah. Sannu. Ya jikin naki? Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yi haƙuri, ban ga tahowanki ba wallahi. Bari nemi asibiti nan kusa in kai ki. Ngo ga ruwa. Sha ruwan nan. A'a, sha a hankali. Ki sha a hankali. La hawla wala quwwata illa billah. Yaya sunanki?
Sunana Ihsan.
Ihsan.
Ko mu shiga.
Farin wata, oh, farin wata.
Lafiya?
Ƙafata.
Farin wata, oh.
Subhanallah.
Zafi, ba zan iya fitowa ba.
Farin wata, oh, farin wata.
To a'a, kwanta, zauna zauna, bari kira su su shigar da ke.
Farin wata, oh, farin wata. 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 Farin wata, oh, farin wata.
Wannan accident ne ko? Sai mu saka 'yan sanda a ciki dole, sai mu kasan ba mu karɓan accident sai an kawo police report ɗin.
Police kuma, doctor?
A'a. Ba accident ba ne. Faɗowa na yi daga saman bene.
Kan bene? Dama kina da wani ciwo ne da yake sa kike faɗuwa?
A'a. Kaina ne yake ciwo. Sai na fara jin jiri sai na faɗo.
Ya kuke da ita?
Eh?
Yayana ne.
In waƙa ce?
Eh, ƙanwata ce.
Shikenan. Ɗan ba mu waje, za mu ɗan duba ta.
Yanzu za ta gama ai.
Ba haka ba ne ranka daɗe. Na sani cewa wannan abin yana da matuƙar muhimmanci a kariyata. Zan zo wallahi, ku ɗan bani ɗan lokaci kaɗan, na ɗan samu matsala ne. Eh, na sani cewa yau rana ce mai matuƙar muhimmanci a rayuwata. Zan zo wallahi, ku yi haƙuri. Zan Doctor, ya condition ɗin ƙanwata da Allah?
Operation is fine. Amma na son yi magana da kai. Wani office ɗin. Ya kamata a ce ka kawo 'yan sanda. Amma da yake abin duka na gida ne shi sa kawai aka yi. Amma ba matsala, wasu 'yan tambayoyi da nake so ne maka. A sunan ƙanwata ka?
Sunanta Ihsan Faruk.
Kai fa?
Alhamis Faruk.
Wace unguwa kuke?
Malali GRA number gida mai lamba.
Shikenan. Akwai ɗan gwaje-gwaje da ya kamata mu bayar a yi mata. Domin mu san wane magunguna ya kamata a bata. Nas! Wannan aje a yi wannan gwaje-gwaje. Sauri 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 da Allah. Sannu.
Yawwa.
Yaya jikin?
Jikin da sauƙi.
Ya ciwon kan ya daina gaba ɗaya?
Eh, ya daina.
Baya yi kwata-kwata babu?
Eh, yanzu.
Ko daina yi kaɗan-kaɗan?
A'a, ya daina ciwo yanzu.
Ya kike jin jikin naki gaba ɗaya, yana akwai wani abu da kike ji yanzu?
A'a.
Ba komai?
Eh, ba na jin komai.
To shikenan. Sai dai kuma akwai wani abu daban da na samu a gwaje-gwajen da muka yi miki.
Me shi?
Za ka iya zuwa ka ganta. Idan ka je za ka sami nurse za ta baka biya.
To. Na gode, doctor. Na gode.
Duniya, duniya, komai ka gani daga Allah ne.
Sannu bai sana ya jikinki?
Jiki da sauƙi, alhamdulillah.
To masha Allah. Doctor ya ce za mu iya tafiya idan wannan ruwan ya ƙare. Babu wani abu da ya rage, ya ce babu wata matsala a tattare da ke. Yanzu za ki min kwatancen gidanku sai in je in sauke ki saboda ina da wani uzuri a gabana mai matuƙar muhimmanci.
A'a, a halin da ake ciki yanzu ba zan iya zuwa gida ba.
Me yasa ba za ki iya komawa gida ba?
Kawai ba zan iya komawa gida ba. Amma sai dai idan za ka taimaka min, to zan koma.
Hello Diana. Ku yi haƙuri, ya kira ni ai na gaya masa ɗan wani uzuri ne a gabana. Ina nan zuwa yanzu, don Allah ku yi haƙuri. Yanzu wani irin taimako ke so ne miki?
A zahirin gaskiya, mahaifina ya kore ni daga gidanmu ne.
Me yasa ya kore ki?
Ya kore ni ne saboda so yake na fito da miji na yi aure. Ni kuma a halin da ake ciki yanzu bani da saurayin da zan aura. Kuma ban shirya aure yanzu ba. A hakan na yi ƙoƙari in fahimtar da shi, amma ya ƙi fahimta. Har wannan matsalar ta same ni, ta faru da ni da kai sakamakon tashin hankalin da nake ciki.
Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Hakikanin gaskiya labarinki babu daɗi. Wannan wani matsala ne da ake fama da shi a wannan zamanin na auren dole, ko kuma iyaye su sa mace ta aure wanda ba ta yi tsammani ba, babu alaƙa tsakaninsu, ba fahimta. Labarinki babu daɗin ji gaskiya. To amma yanzu ni me kike so ne miki akan wannan matsala?
Ina so idan muka je gida in nuna ka a matsayin wanda zan aura. Na tabbatar da cewa zai ƙyale ni in ci gaba da zama a gidan shi. Daga nan kuma idan aka ce ka turo mahaifinka, sai ka ce ka fasa. Ka gani, daga nan ni kuma zan samu damar in kawo musu wanda nake so.
Ok, wannan ba matsala ba ne. Zan iya miki haka. Amma ina so ki sani, daga yau, daga yanzu idan na kai ki gidanku, ba za ki ƙara ganina ba a rayuwa.
Eh, na yadda, ba komai.
To shikenan. Bari mu ɗan jira ruwan ya ƙarasa ko sai mu tafi. Bari in je waje ina jira.
Shi ne? Eh, shi ne.
Hajiya, na yi ne?
Lafiya. Ina zuwa.
Ihsan, ba komai.
Ba komai.
Kai ne?
Ina da Alhaji?
Tambayar ka nake. Kai ne?
Eh, ni ne.
Ku shigo.
Ihsan.
Yes. Take this guy out and deal with him severely until he tell you why he raped my daughter.
Rape?
Rape? Yes.
Rape? Raping kuma?
Sai ya gaya muku dalilin.
Ba haka muka yi da ke ba.
Come on!
Tsaya, tsaya, ba haka muka yi da Ihsan!
I said go out!